Ina masoya manzon Allah? Muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya. Allah ya ƙara yadda ga Shehu Ibrahim. ‘Yan uwa, mu ce alhamdulillah. Mu ƙara cewa alhamdulillah. Mu ƙara cewa alhamdulillah. A yanzu Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara dawowar ɗan uwanmu cikinmu. Bayan wannan ibada da ya tafi yayi, wanda kamun shi annabawan Allah sun yi. Abinda muke so ga 'yan uwa.
Farin cikin mu shine mu yi abu a nutse. Tun da wannan abin ya faru, hukumomi suka riƙe malam, domin ba kama shi aka yi ba, shi ya je da kansa akan haƙƙin yan uwa, kuma dama ɗariƙar Tijjaniya mu haka ne. To bisa ga wannan dalili ya zauna ya wannan ibada ta kwanaki. To Allah madaukakin sarki ya kawo ƙarshen ta a yanzu. Majalisar Shura ta ɗariƙar Tijjaniya ta wakilta mu, mu bakwai, da ni Dr. Ali Tamasi, ni ne PRO na Majalisar Shura ta ɗariƙar Tijjaniya, da Malam Nura Arzai, da Halifa Bashir Musa Kalla, da Malam Abubakar Maɗatai, da Malam Hafiz Aminu Ɗaiba, da Malam Ibrahim Gwani, da Shehi Shehi Mai Jama'a. Jiya mun je mun zauna da hukumomin DSS, mun yi maslaha, mun yi sulhu, sun yi mana bayanai. An nemi yan uwa da zauna lafiya. Mu Tijjanawa duk duniya an shaide mu da zaman lafiya. Mu ne kadai muke yin taron mutum miliyan 10 a tashi lafiya, ko sauro ba kashe ba. Muna yin maulidin Shehu Ibrahim mu tashi lafiya. Idan ka ga mun yi wani abu, taɓa mu aka yi. Kuma mu ba tarbiyyar mu bace ƙona masallaci, ko coci ba za mu ƙona ba. Saboda haka mun zauna an tattauna da hukumomi, an ja hankalin kowane ɓangare, an ce mu dawo mu gaya muku ku zauna lafiya, ku zauna lafiya, ku zauna lafiya. Shehu Ibrahim yana cewa, la tadribu abadan, la tashtumu abada, wa in duribtum fa sabrun innakum subru. Yace kar ku daka, kar ku zagi, idan ma an dake ku ku yi haƙuri, idan ma an zage ku ku yi haƙuri, domin ku masu haƙuri ne, in ji Shehu Ibrahim. Ku saboda haka mun gode wa Allah. Yan uwa, saboda lafiyar malam, ya kwana biyu baya cikin iyalinsa, amma malam yana zaune lafiya, yana kwanciya cikin shimfiɗa mai kyau da lafiyayyen mayafi da maganin sauro. Malam yana cin abinci sau uku a rana. Yau Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya, Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya ta tura mu mun je mun karɓo malam. Darakta SS na Kano ya ce a gaishe ku. Kuma a gaya muku ku zauna lafiya, ku zauna lafiya, kar a sake yin wani abu mai kama da wannan. Ai ta zikiri, ai ta karatun Alƙur'ani, ai ta sallah, ai ta lazimi, ai ta wazifa, ai ta karanta Ƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai girma gwamna yana gaishe ku, ya ce a gaya muku ku zauna lafiya. Koyarwar Shehu Tijjani ita ce zama lafiya, koyarwar Shehu Ibrahim ita ce zama lafiya. Mu 'yan Tijjaniya ba ma fitina, baya daga cikin koyarwar mu. Saboda haka a zauna lafiya. An ja hankalin wancan ɓangaren, kar su sake zagin Shehu Tijjani, kar su sake zagin Shehu Ibrahim, kuma sun yi, kar su sake kafirta mu. Mu musulmai ne, mu ne yan la ilaha illallah.
Saboda haka ku zauna lafiya. Muna roƙonku dan Allah, dan Annabi, dan Shehu Tijjani, dan Shehu Ibrahim, ku buɗe wa malam hanya, zai fito ya gaisa da ku, sai ku ba shi dama a buɗe hanya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan jaraba da Allah ya dora mana, Allah ya yi ikon ɗauka, kuma Allah ya kawo ƙarshen ta. Kamar yadda malam ya faɗa, saƙo daga shugabanninmu da kuma hukumar tsaro cewar sun rufe ni ba dan na yi musu na yi laifi ba, dan ina jagoranta al'umma ne. To sun ce a faɗa muku saƙon a zauna lafiya. Sun san mu, sun san ba masu tashin hankali ba ne. Wannan magana su fara dogale ta fasa da cewar abu ko me ya faru an san mu masu neman masu zaman lafiya ne. To don haka a zauna lafiya, a zauna lafiya. Duk wanda ake ganin ko shi ne haɗa suna abin ba shi ba ne, Allah ne kaddara mana. Kuma muna gode wa Allah, muna gode wa Allah. Kuma wannan wakilai ne na ɗarikar Tijjaniya na jiha, su suka yi suka fita, gwamna ya sa baki, jami'an tsaro suka fahimci abin da ake ciki, suka kawo ƙarshen wannan magana. To amma abin da suke buƙata shine a zauna lafiya. Ba wanda ya bata mana, ba wanda ya bata mana, ba wanda ya bata mana. Wannan kaddara ita zo mana haka, kuma mun karɓe ta, Allah ya ba mu ladanta. Mun gode, ina godiya, ina godiya.
Malam sai ta ke huta.